Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku cewa kamfanonin lantarki na barazanar katse wuta saboda bashin da suke bin gwamnati. Tirƙashi. Kamfanonin samar da wutar lantarki a Najeriya sun ce suna iya dakatar da ayyukansu na samar da wuta saboda tarin bashin da ya haura naira tiriliyan 5.2 da har yanzu gwamnati bata biya su ba, wanda ke barazana ga ci gaban aikinsu na samar da lantarki a ƙasar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Tirƙashi, muna tafe da ƙarin bayani. Haka zalika za ku cewa tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru da kashi 3.13 a farkon shekara ta 2025. Tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru da kashi 3.13 cikin 100 a watanni 3 na farkon shekara ta 2025 da muke ciki, a cewar rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS. Sanarwar da NBS ɗin ta fitar ranar Litinin ta ce wannan ya zarta kashi 2.27 cikin 100 da aka samu a irin wannan lokaci a shekarar da ta gabata ta 2024. Rahoton ya ce ɓangarorin da suka fi bada gudunmawa wajen haɓakar tattalin arzikin sun haɗa da na ayyuka da kuma masana'antu. Muna tafe da ƙarin bayani. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama tsaf sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun labaran. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar like da kuma alamar share, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Kamfanonin samar da wutar lantarki a Najeriya sun ce suna iya dakatar da ayyukansu na samar da wuta saboda tarin bashin da ya haura naira tiriliyan 5.2 da har yanzu gwamnati bata biya su ba, wanda ke barazana ga ci gaban aikinsu na samar da lantarki a ƙasar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Shugabar ƙungiyar kamfanonin samar da lantarki Dr. Joy Ogaji ta bayyana cewa kamfanonin sun jima suna nuna kishin ƙasa ta hanyar ci gaba da samar da wuta duk da rashin biyan su kuɗaɗensu, amma yanzu sun gaji. Ta ce akwai sabon bashi da ya kai naira tiriliyan 1.2 daga wutar da aka samar a farkon rabin shekara ta 2025, wanda ya ƙaru kan bashin da suke bin gwamnati zuwa naira tiriliyan 5.2. Wannan ya haɗa da naira tiriliyan 2 daga shekara ta 2024 da kuma bashin da aka gada tun daga shekara ta 2015 da ya kai naira tiriliyan 1.1. A cewar ta, kuɗin da ake kashewa wajen samar da wuta a kowanne wata yana kaiwa naira biliyan 250, amma gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 900 kacal a kasafin kuɗin shekara ta 2025 da muke ciki, kuma har yanzu, wato har yau, ba a samu cikakken tabbacin samun wannan kuɗi ba. Ministan makamashi Adebayo Adelabu ya ce gwamnati na ƙoƙarin rage wani ɓangare na bashin, amma ba a bayyana yadda wato hakan zai faru ba. Ta muna fata gwamnatin Najeriya za ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta biya waɗannan kamfanoni kuɗaɗensu domin kada su katse wutar lantarki a ƙasar. Haka zalika za ku cewa tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru da kashi 3.13 cikin 100 a watanni 3 na farkon shekara ta 2025, a cewar rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS. Sanarwar ta NBS ɗin da wato aka fitar ranar Litinin ta ce wannan ya zarta kashi 2.27 cikin 100 da aka samu a irin wannan lokaci a shekara ta 2024. Rahoton ya ce ɓangarorin da suka fi ba da gudunmawa wajen haɓaka tattalin arzikin sun haɗa da na ayyuka da kuma masana'antu. A lokaci guda kuma an sabunta ƙididdigar GDP daga shekara ta 2019, inda sabon adadin ya kai naira tiriliyan 205, a cewar shugabar hukumar ƙididdiga ta ƙasa Adeyemi Adeniran. Ya bayyana cewa sabon adadin ya ƙaru da kashi 41.7 cikin 100 idan aka kwatanta da na shekara ta 2014. Adeniran ya ƙara da cewa sassa guda biyar da suka fi taka rawa wajen wannan ci gaban sun haɗa da ɓangaren noma da ɓangaren kasuwanci da ɓangaren masana'antu da kamfanonin sadarwa Da kuma man fetur da kuma iskar gas. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakke na rahoton da muke tafa da shi a wani lokaci. Mun gode da ziyartar tashar mai albarka. Bisalam kuta.